نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, wannan da ya ja kwanakinmu har ya kawo mu ga ranar 27 ga watan azumi, shekara 1444, wanda kuma zai dace da ƙarshen majalisin tafsirinmu na bana. To, kamar yadda muka saba, a kowane ƙarshen majalisin tafsiri mukan gabatar da muhadara, mukan gabatar da ainihin tunatarwa. Yadda sabonmu ya gudana a shekarun da sun ka gabata, muna ainihin dunkule ayoyin da mun ka fassara su ga baki ɗaya, mu sake kawo su a gurguje. To, amma kasancewan wannan shekara mun fassara ayoyi da yawa, idan muka ce za mu dunkule su mu sake kawo ainihin abin da sun ka ƙunsa a gurguje, zai cinye mana lokaci sosai. To, saboda haka na zaɓi mu gabatar da ainihin muhadara. To, maudu'in muhadaranmu mun sanya mata ainihin suna da aljanibu sulukiyu fi qissati nabiyillahi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Wato, ɓangare na ɗabi'u a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Saboda kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ƙunshi ɓangarori da yawa. To, mun zaɓi ɓangare guda ɗaya wanda shine ɓangare as-suluki, comportemental. Me za mu ɗauka na ainihin ɗabi'o'i da halayya a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam? To, amma gabanin haka za mu fara ainihin wannan muhadara da wata aya a cikin Alƙur'ani da kuma wani hadisi wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayan da za mu buɗe wannan muhadara da ita, ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, "Inna hadha al-Qur'an", lallai ka sani wannan Alƙur'ani, yahdi, yana shiryas da waɗanda sun ka yadda da shi, yana shiryas da waɗanda suke karanta shi, yana shiryas da waɗanda suke aiki da shi, lillati hiya aqwam, ga tafarki mafi daidaita. Kun ga kenan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ya tabbatar da cewa Alƙur'ani mai shiryaswa ne ga hanyar da ta fi kowace hanya daidaituwa. Imamu Darimi a cikin sunaninsa ya fidda hadishi ta tafarkin Alharithu bunu Abdullahi Alhamadani, wanda shi kuma ya karɓo daga Aliyu bunu Abi Talib radiyallahu anhu fi wasfihi lil Qur'an. Aliyu ibn Abi Talib sananne ne, da zaran an ce Aliyu ibn Abi Talib dukkan wani musulmi ya san shi. Maluma suna ainihin sannafa shi da cewa shi ne mutum na biyu wanda ya shiga cikin addinin Musulunci. Wasu kuma suna ainihin rarrabewa su ce a cikin yara shi ne farkon wanda ya karɓi addinin Musulunci, saboda kun ga dama shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To yana ba da ainihin siffan Alkur'ani yana cewa, "Wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah."
Dukkan wanda yake neman shiriya cikin wani abu ba Alƙur'ani ba, to Allah zai ɓadda shi. In dai shiriya kake so, to ka rungumi Alƙur'ani. In dai miƙaƙƙiyar hanya kake nema, to ka riƙi Alƙur'ani. In dai ka saki Alƙur'ani ka kama wani abu daban, to Allah zai ɓadda kai. Ali ibn Abi Talib ya ƙara da cewa, wa man ibtagha al-izza fi ghairihi adallahu Allah. Dukkan wannan da yake neman ɗaukaka ba tare da Alƙur'ani ba, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙasƙantar da shi. To ashe kenan, ‘yan uwana, Alƙur'ani shine mafita daga cikin kowane ƙunci. Dukkan inda hanya ya je ya ƙure maka, za ka samu mafita a cikin Alƙur'ani, sawa'un a harkokinka na rayuwa ko harkokinka na addini. Alƙur'ani shine kaɗai mafita daga dukkan wani hanya wanda yake matsatse. Alƙur'ani shine ainihin tsani wanda zai kai mu ga ainihin biyan bukatunmu duniya da lahira. Alƙur'ani shine ɗaukakanmu, kuɓutanmu duniya da lahira ya rataya ne da Alƙur'ani. Ba ka kuɓuta a duniya in ba ka yi riƙo da Alƙur'ani ba. Ba ka kuɓuta a lahira in ba ka yi riƙo da Alƙur'ani ba. Kamar yadda wulakantuwanmu da kuma ainihin hallakanmu da ƙasƙantuwanmu ya ta'allaka ne ta hanyar ƙauracewa Alƙur'ani. A lokacin da musulmi ya ƙauracewa Alƙur'ani, to kaman ya sa hannu ne akan ainihin wulakantuwansa da kuma ainihin ƙasƙantuwansa da halakansa. Allah ka kiyashe mu. Dukkan wanda ya riƙo da Alƙur'ani, za ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafe shi, domin ƙarfin Alƙur'ani da kuma ɗaukakan Alƙur'ani. Dukkan wanda ya juya wa Alƙur'ani baya, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙasƙantar da shi, zai kuma raunana shi. In dai ka yi riƙo da Alƙur'ani da gaskiya da ikhlasi, to Allah zai ɗaukaka ka da ɗaukakan Alƙur'ani. Allah zai girmama ka da girman Alƙur'ani. Amma ko idan ka juya wa Alƙur'ani baya, ka ɗauke kanka gami da barin Alƙur'ani, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙasƙantar da kai, zai kuma raunanar da kai. Allah ka kare mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'aninsa mai girma yana umurtan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ce masa, "Fastamsik billazi uhiya ilaika, innaka ala siratin mustaqim." Allah Ta'ala ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, istamsik, ka yi riƙo, billazi uhiya ilaika, da abin nan da mun kai wahayi zuwa gare ka. Me an kai wahayi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine Alƙur'ani. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi, ya ce masa, ka riƙi Alƙur'ani, ka rungumi Alƙur'ani. To, tambayan da za mu yi wa kanmu a nan, wa an ka fiskantarwa wannan umarni? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya tabbatar masa da cewa, "Innaka ala siratin mustaqim", lallai kai kana a bisa tafarki miƙaƙƙe. Maluma suna istinbati a cikin wannan aya, suna cewa dukkan wanda ya riƙo da Alƙur'ani, to haƙiƙa ba zai taɓa kaucewa tafarki miƙaƙƙe ba. Ibnu Kathir, lokacin da ya zo fassara wannan aya, sai ya ce, ai abin nufi shine, khudh bil Qur'anil munazzali ala qalbika, ma'ana ka yi riƙo da Alƙur'ani nan da an ka saukar a kan zuciyanka, ba ka manta shi. Fa innahu huwal haqqu, saboda shi Alƙur'ani shine gaskiya. Wa ma yahdi ilaihi huwal haqqu, abin da Ƙur'ani yake shiryaswa zuwa gare shi kuma shine gaskiya. Almufdi ila siratillahi almustaqim, wanda zai kai mutum ga tafarkin Allah miƙaƙƙe. Idan Alƙur'ani bai kai ka ga tafarkin Allah ba, babu abin da zai kai ka ga tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To idan ka shiga tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma, almusilu ila jannatin na'im, ta wannan tafarki za ka isa aljannan Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal khairi da'imil muqim, da kuma alkhairori dawwamammu. Kenan ashe a cikin wannan aya Ibnu Kathir yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana amfanar da mu cewa tafarkin kuɓuta da samun rahamansa da shiga aljanna shine riƙo da Alƙur'ani mai girma. To Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu iko. Har ribaci wannan gaba in amsa wasu tambayoyi da suka maimaitu sosai. Tambayan ya maimaitu kusan sau uku da siga daban-daban. To ganin maimaituwansa shi yasa na ga ya dace in ba da amsa a kai. Masu tambayan mutane uku ne daban-daban, amma duka dai tambayoyinsu abu guda ɗaya ne. Saboda mun gabatar da darasi a wannan masallaci cewa a watan azumi yana da kyau a yawaita ainihin karatun Alƙur'ani. Mun ba da misalai da magabatanmu waɗanda suke yawaita karatun Alƙur'ani, ta yadda mun ka ce daga cikinsu akwai masu sauke Alƙur'ani sau biyu a rana ɗaya. Za su yi sauka da rana, za su yi sauka da daddare. Mun ba da misalin irin su Imam Abu Hanifa da kuma Imamu Shafi'i. Akwai masu saukewa sau ɗaya a wuni, akwai masu saukewa kowane kwana 2, kwana 3. Mun dai ba da misalai barkatai. To sai tambayan ya zo da cewa, malam, ga bayanan da aka yi, to ya za a yi da hadishin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3? Na farko aka yi wannan tambaya, na rufe ido ban ba da amsa a kai ba. Aka sake turowa ta WhatsApp kuma na sake rufe ido ban ba da amsa a kai ba, sai aka turo a rubuce. To farkon amsa dai shine, ba inda za ka kawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya hana a sauke Alƙur'ani ƙasa da kwana 3. Ba abin wasa ba ne ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kaza, saboda idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kaza, wannan abin ya zama addini, ya zama doka kenan, ba ƙaramin abu ba ne. To cewa da masu tambayan suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a sauke Alƙur'ani cikin ƙasa da kwana 3 ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana ba. Abinda muka sani gami da karatun Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 shine hadishin Abdullahi bunu Amr. Hadishi ne wanda ya zo a cikin Sunanu Abu Dawuda da Tirmidhi da Ibnu Majah. Yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa, ya Rasulallah, ya manzon Allah, fi kam aqra'ul Qur'an, cikin kwana nawa zan karanta Alƙur'ani in sauke? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fi shahrin, ka sauke Alƙur'ani cikin wata guda ɗaya. Sai ya ce, inni utiqu akthara min dhalika, ya ce ina iya fin haka, bi ma'ana ina iya karatun Alƙur'ani ƙasa da wata guda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to ka karanci Ƙur'ani fi sab'in, cikin kwanaki 7. Ya ce ina iya fiye da haka, ma'ana zan iya karanta Alƙur'ani ƙasa da kwana 7. A nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la yafqahu man qara alqur'ana fi aqalli min thalathin. Wanda ya karanta Alƙur'ani cikin ƙasa da kwanaki 3 ba zai fahimta ba. Me aka kore a nan? Fahimta aka kore, ba a kore ladan karatu ba. Shine maluma suke cewa wa nafyul fahmi la yufidu nafwa thawabi. Kore ainihin fahimta ba zai kore ainihin samuwan lada ba, saboda ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace harafi tana da lada 10 nan, a koyaushe ka karanta inda ya haskaka wannan lada tana nan. Kenan abin da za mu bayar a nan shine kwaɗaitar wanda muka yi ya danganta ne da watan azumi, ta yadda muka gabatar da cewa babu wani aiki wanda za ka gabatar a watan azumi fiye da karatun Alkur'ani mai girma. Baicin farillu, dukkan abin da ka aikata na alkhairi bayan karatun Alkur'ani, wannan babu kokonto a kai. Sai muka kwaɗaitar da a yawaita karanta shi a cikin wannan wata. In ya so daga baya kana iya komawa cikin al'adunka na ainihin karatunka. Kenan maganganun da muka faɗi bai ci karo da ainihin hadishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ta 'Yan uwa, yana da kyau a sa lura ƙwarai da gaske. Za ka iske irin waɗannan maganganu da yawa. Idan ka duba sai ka ga babu ainihin amfani a ƙarƙashinsu. Kamar kwanan nan za ka iske da yawa mutane suna cewa in ka yi sallan ashan bai halatta ba ka komo ka yi ƙiyamun laili. Kaga irin waɗannan maganganu babu alkhairi a ciki. Maluma suna cewa sallan nafila ba ta da iyaka. Sallan nafila ba ta da iyaka. Suna kafa hujja da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa fin raka'a 11 ko 13 ba tare da shafa'i da wutiri. To abin tambaya a nan shine, shin irin tsayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da taka tsayuwa ɗaya ne? Hadishi fa ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raka'a guda ɗaya yake karanta Baƙara, yake karanta Ali Imrana, yake karanta Suratun Nisa. Izu nawa? Izu 10. Sallan da muke yi kwana 10 gabaki ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a raka'a guda ɗaya. Sa'an nan mutum ya zo ya ce maka kada ka, in dai ka yi ashan, ashan da muke yi cikin minti 10, 15, mutum ya ce maka to in dai ka yi to bai halatta ba. Wasu sun kai har da cewa in kai sallan ashan ka zo kai sallan ƙiyamun laili ka aikata bidi'a. Wannan rashin fahimta ne. Shine karatu daban, fahimta daban. Kana iya karanta ayoyi, kana iya karanta hadisai, amma idan Allah bai fahimtar da kai ba, ba za ka iya fahimta ba. Abubuwa guda biyu ne daban-daban, 'yan uwa. Sallan nafila ba ta da iyaka. In kana da iko ko 1000 kana iya yi. Mun ji yadda sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To sa'an nan kai ka ɗauki ainihin kwatankwacin sallolinmu da muke yi, ka haɗa da sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a tsayuwa ɗaya yana karanta izu 10. Akwai wani sahabi ya yi karambani ya ce har ya je ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah. Shi da bakinsa yake cewa har na kusa yanke sallah na gudu saboda tsayuwan ya gagare ni. Sahabi ne. Nana Aisha radiyallahu anha ta ba mu labari ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsayuwa har ƙafafuwansa su kumbura, har take ce masa, don me yasa kake wahalar da kanka, kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa zunubansa waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo gabaki ɗaya? Sai manzon Allah yake ba ta amsa da cewa afala akunu abdan shakuran, shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? To wai da irin wannan sallah ne mutum zai zo ya ce maka asham ɗinmu da muke yi cikin minti 10 ko 15, idan kai bai halatta kuma ka fito ka komo kai ƙiyamun laili ba. Babu hujja akan haka. Wannan hana alkhairi ne. Idan ka biye masa to haƙiƙa zai hana ka samun alkhairi mai ɗumbin yawa. Ka ribaci rayuwanka iya iyawanka, saboda rayuwan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu ribace ta. Igtanim khamsan qabla khamsin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ribaci wasu abubuwa guda biyar gabanin wasu abubuwa guda biyar. Daga ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hayataka qabla mautika, ka ribaci rayuwanka gabanin mutuwanka. Ƙaƙa za ka ribaci rayuwanka? Ta hanyar yawaita ayyukan alkhairi, ta hanyar yawaita ayyuka na ƙwarai. To Allah ya sa mu dace. To tana yiwa wani daga cikin masu sauraro ya tambayi kansa ya ce, don me yasa mun ka zaɓi kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cikin sauran kissoshin Alkur'ani gabaki ɗaya? To amsa a nan shine, mun zaɓi kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam domin wasu ƙwararan hujjoji guda biyu. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. A farkon suratu Yusuf, Allah maɗaukakin sarki ya ce muna baka ainihin ƙissoshi mafiya kyawu. Sai maluma suke cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ahsanal qasasi Bayan ya ambaci kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yana gwada cewa kissan Annabi Yusuf yana daga cikin ahsanul qasas, ma'ana kissosi mafiya kyawu. Kenan za mun zaɓi kissan Annabi Yusuf domin yana daga cikin kissosi mafiya kyawu. Abu na biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bi ainihin sawun annabawan da suka gabace shi. A cikin Suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ainihin annabawa guda 17, annabawa da manzanni. A ƙarshen sai ya ce, Ula'ika allazina hadallah fa bihudahu muqtadih. Allah ya ce, waɗancaninka annabawan da muka ambata su ne annabawan da Allah ya shiryas da su. Saboda haka ka bi sawunsu ya kai Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama. Ibnu Kathir yayin da ya zo fassara wannan aya sai ya ce abin nufi ai iqtadi wattabi, ka bi ainihin sawunsu, ka yi koyi da su wajen haƙuri da juriya wajen i da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. A duk lokacin da mutanenka suka cutar da kai, ka tuna fa akwai annabawan da sun ka gabace ka, su ma an cutar da su, sai kai koyi da su a wajen haƙuri, kai koyi da su a wajen juriya. To ku ji abin da Ibnu Kathir ya ce, wa idza kana hadha amran lirrasuli sallallahu alaihi wasallama fa ummatuhu taba'un lahu. Ya ce wannan umarni ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma al'ummominsa kuma suna ainihin binsa ƙarƙashin wannan umarni. Kenan kaman Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa gabaki ɗayanku bayina ku bi sawun annabawana, ku yi koyi da manzannina. To a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam akwai abubuwan koyo da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen Suratu Yusuf ɗin yana cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin kissan annabawa akwai ababen lura, amma ga mutane ma'abota hankula. Akwai darussa, akwai karantarwa da yawa a cikin kissoshin annabawa. Wannan yana tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya ba mu kissan annabawa domin mu ji abin da ya wuce kawai, a'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana kissanta mana kissan annabawa ne domin mu tsururci ainihin darussa da wa'azi da kuma karantarwa daga ciki, wanda waɗannan darussa za su taimaka mana a fanninmu na addini da kuma fanninmu na rayuwa. To Allah ya sa mu dace. To mun ɗauko ainihin darussa guda shida kawai a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, saboda kun ga babu wata kissa wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura kacokan a kanta sai kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Saboda Suratu Yusuf tana da ayoyi 111 a wani lissafi idan ka ɗauki alif lam ra a matsayin aya. In kuma ka ɗauki alif lam ra ba a matsayin aya ba, tana da aya 110. Ga baki ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala yana kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ne. Shine za ka iske manya-manyan littattafai an wallafa su akan wannan kissa. Kowane marubuci yana amfani da ainihin daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya ainihin tsakuro darussa da kuma karantar wanda wannan kissa ta kunsa. To, ad-darsul awwal, darasin farko da za mu ɗauka a kissan Annabi Yusuf shine as-satru, rufin asiri. Mutum ya rufa wa ɗan uwansa asiri, mu rufa wa ainihin junayenmu asiri. Wannan yana daga cikin abin da kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya karantar da mu. Saboda mun san lokacin da ‘yan uwansa suka sai da shi a matsayin bawa, aka ɗauke shi aka kai shi ƙasan Masar, aka sai da shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala da hikimansa sai ya faɗa a hannun wani babban mutum a ƙasar Masar, ya ɗauke shi ya kai shi ainihin soronsa. To Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kyawu, kyawun halitta, Allah ya ba shi kamala wajen sura.
To sai matar mai gidansa ta neme shi da ainihin aikata alfasha. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu wannan labari inda yake cewa: "Wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab. Qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim. Qala hiya rawadatni an nafsi." Wastabaqal bab, sai suka yi tsere zuwa ga ƙofa. Lokacin da ta kire shi zuwa ga alfasha, sai ya juya a guje yana fita, sai ta bi shi ita ma a guje. A lokacin da take bin shi domin ta kamo shi nan, sai ta tsaga masa riga ta baya. Suna isowa ƙofan ɗaki, sai suka ci karo da mijinta. Ganin mijinta, sai ta ce masa, "Menene sakamakon wanda ya nufi iyalinka da ainihin alfasha? Sakamakonsa shine a ɗaure shi a kurkuku ko kuwa azabtar da shi azaba mai raɗaɗi." Kun ga ita ce da laifi, kuma ita ce ta fara yin magana. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tashi zai kare kansa, bai ce komai ba, sai ya ce, "Hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni, ban neme ta ba." Kun ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a nan ya rufa mata asiri, bai ainihin bayyana abin da ya faru tsakaninta da shi tun daga farko ba. Iya abin da ya ce dai, ya ce, "Hiya rawadatni an nafsi." To, darasin da za mu ɗauka a nan shine, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da suka yi kicibis da ainihin mijinta, wanda shi kuma a wajensa shugaba ne, bai ainihin tona mata asiri ba, bai ce ta neme ni da na aikata lalata da ita ba, sai ya ainihin rufa mata asiri. To ashe kenan mutum musulmi zai kasance mai rufa wa ɗan uwansa asiri ne. Mutum musulmi ba zai kasance mai tona asirin ɗan uwansa ba. ‘Yan uwa, yana da kyau mu yi hattara ƙwarai da gaske. Mu san rufa wa juna asiri yana daga cikin abin da addininmu ya karantar kuma ya kwaɗaitar. Hadisai da yawa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, misali a cikin Sahihu Muslim, hadishin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah." Dukkan wanda ya rufa wa musulmi asiri, to shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai rufa masa asiri duniya da lahira. A wata riwaya, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "La yasturu abdun abdan fid dunya illa satarahu Allahu yawmal qiyamah." Bawa ba zai rufa wa bawa asiri a duniya ba, face shi kuma Allah ya rufa masa asiri ranar tashin alkiyama. Ashe rufa wa ɗan uwanka asiri yana da babban sakamako. Gabaki ɗayanmu babu wanda baya son a rufa masa asiri ranar tashin alkiyama, domin ranar tonon asiri ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in ka rufa wa ɗan uwanka asiri a nan duniya, kai kuma ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai rufa maka asiri. Shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ambaton mutum da laifinsa. Idan kana karanta hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka iske inda ya ambaci mutum da wani laifi ba. Abu Dawud ya fidda hadishi cikin sunaninsa, hadishin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce, "Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam idza balaghahu anir rajuli shay'a lam yaqul ma balu fulanin yaqul, walakin yaqul ma balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza." Nana Aisha ta ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya ji wata magana mara daɗi daga wani mutum, baya cewa, "Don me sa wane ya ce kaza da kaza?" Sai ya ce, "A'a, don me sa wasu mutane suke faɗin kaza da kaza? Koko don me sa wasu mutane suke aikata kaza da kaza?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya ainihin kama suna. Me za mu ɗauka a nan? Rufin asiri ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa me yasa wane ya aikata kaza ba, babu. Koko me yasa wane ya faɗi kaza, babu.
Amma sai ya ce, me yasa su wane suke faɗin kaza? Me yasa wasu mutane suke aikata kaza? Kun ga anan akwai ainihin rufin asiri. To ‘yan uwa, rufawa juna asiri yana daga cikin halayyan annabawa da manzannin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana da kyau mu yi koyi da su. Wannan ne zai gwada maka abinda da yawa daga cikinmu suke aikatawa na ainihin yaɗa laifuffukan mutane a réseaux sociaux babban laifi ne, babban kuskure ne. Da zaran Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi mutum da aukawa cikin kuskure, sai kaga nan take an naɗa. Idan audio ne, sai kaga duka an watsa shi a WhatsApp. In bidiyo ne, kaga duka an watsa shi a Facebook. Ina rufawa juna asiri yake? Kun ga anan ba mu yi koyi da annabawa da manzannin Allah ba. Mu dosa rufawa junaye asiri. Kada mu ainihin ɗauki ni'iman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana ya zamanto da wannan ni'ima kuma muke saɓa masa. Waɗannan abubuwa na réseaux sociaux ni'ima ce wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana. To ta ƙaƙa za mu yadda ni'iman Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zamanto kuma ta nan za mu yi masa butulci? Allah fa yana cewa a cikin Suratu Ibrahim, "Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum daral bawar." Kada mu yi koyi da waɗanda suka maye gurbin ni'iman Allah da butulci. Yana daga cikin butulci ka riƙa tona asirin mutane. Bai dace ba, mu nisanta. Idan haka ta faru kuma, kada mu yaɗa. Idan ya zo gare ka, to kai kakka tura gaba, ya tsaya a wajenka. Domin ka ɗabbaka ainihin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, koyi da ainihin manzanni. Saboda idan mutum ya aikata kuskure, ya aikata laifi, ya aikata abin da ba daidai ba, sa'annan ka yaɗa wa duniya, da farko dai ba za ka amfanu da komai ba, saboda gafarta masa ba a hannunka yake ba, azabtar da shi ba a hannunka yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi, kada ka ainihin aibanta mutum da zunubi, tana yiwuwa Allah ya gafarta masa zunubin da ya aikata, kai kuma ya jarrabe ka da wannan zunubin ɗin. Saboda haka mu nisanci haka. Wasu har foto suke ainihin liƙawa, ga foto ga ainihin sauti. Wannan duka bai dace ba. Abin da ya kamata mu nisanta ne. Bai dace musulmi ya tona wa ɗan uwansa musulmi asiri ba. Wannan kuma ya yaɗu ƙwarai a tsakaninmu, wasu har nema suke yi, a yaushe wane zai ɗan kuskure domin mu tona masa asiri. To bai dace ba. Allah ya sa mu dace, Allah ka kiyashe mu. Kenan darasi na farko a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shine musulmi su riƙa rufawa junayensu asiri. Allah ka ba mu iko. الدرس الثاني: الثبات على الأخلاق الحسنة. Darasi na biyu shine tabbata akan kyawawan halayya da kuma kyawawan ɗabi'u. Ana son mutum musulmi a ko da yaushe ya kasance ya tabbata akan kyawawan halayya. A ina za mu ɗauka a cikin kissan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam? Za mu ɗauka a cikin inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Nabbi'na bitawilihi inna naraka minal muhsinin." Lokacin da matan shugaban ƙasar Masar ta zargi Annabi Yusuf da cewa ya neme ta da alfasha, sai sarkin ya kulle shi a cikin fursina. To a cikin fursinan ne ya gamu da wasu samari guda biyu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan." Akwai wasu samari guda biyu da sun ka shiga kurkuku tare da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To, a cikin kurkuku Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana ainihin fassara musu mafarki. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Na yi mafarki ina ainihin tace giya." Wa qala al-akhar, ɗaya kuma ya ce, "Inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu." Na yi mafarki Ina ɗauke da ainihin waina, sa'annan waina ɗin kuma tsuntsaye suka zo suna tsatsaka. Nabbi'na bi ta'wilihi, ka ba mu fassaran wannan mafarki. Inna naraka minal muhsinin, lallai muna kallo kai ɗinnan kana daga cikin masu kyautatawa. Maganansu na ƙarshen nan shine abin bukatanmu. Suka ce inna naraka minal muhsinin, lallai muna kallo kana daga cikin masu kyautatawa. To kun ga mutanen gidan fursina sun yi wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shaida da cewa shi mai kyautatawa ne. Mun san kuma rayuwan kurkuku, Allah ka kiyashe mu, rayuwa ne mai kunci. Komin daɗin kurkuku kunci ne. A cikin halinsa na rayuwan kunci aka yi masa shaida da cewa mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai. To aya ta biyu, Allah maɗaukakin sarki yana cewa qalu ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fakhudh ahadana makanahu inna naraka minal muhsinin. Da a can a kurkuku aka ce kai mutumin kirki ne. Bayan ya fito kurkuku, Allah subhanahu wata'ala da hikimansa sai ya ɗaukaka shi, ya shugabantar da shi a ƙasar Masar gabaki ɗaya. ‘Yan uwansa da suka ainihin sai da shi a matsayin bawa, sai Allah ya jarrabe su da ainihin fari da yunwa, sai suka garzayo ƙasar Masar domin neman abinci. Lokacin da suka shigo ƙasar Masar, sai Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya gane su. Zuwa uku suka yi ƙasar Masar. Zuwansu na farko, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ba su ainihin abinci wadatacce. Sa'annan kuma a jakan kowanne daga cikinsu Annabi Yusuf ya mayar masa da kuɗinsa a ciki. Mana ya ba su ainihin abinci banza. Kuɗin da suka zo domin su sayi abinci da shi kuma aka maida musu shi. Da suka ga haka sai suka ji daɗi, suka sake komawa ta biyu. To a komawansu ta farko, Annabi Yusuf yake tambayansu, ba ku da wani ɗan uwa? Suka ce, e, muna da wani ɗan uwa, amma babanmu ba zai bar mu mu fito da shi ba. Sai ya ce musu, to idan za ku sake zuwa, ku zo da shi. To da suka tashi zuwa, suka lallashi ainihin babansu. Kisa ne mai tsayi saboda bana so mu ɓata lokaci a wannan fili. Sai suka ɗauko ɗan uwan nasu mai suna Binyamin, suka zo da shi a zuwansu ta biyu. To lokacin da suka zo a zuwansu ta biyu domin su sayi abinci, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ba su abinci. To sai ya nufin ya ainihin ƙwace ɗan uwansa Binyamin ya saura da shi a ƙasar Masar, amma bai yi amfani da ainihin ƙarfin sarautansa ba, sai ya yi amfani da hikima. Ya aka yi? Sai ya ɗauki ainihin abin shan ruwansa ya sanya a cikin hatsin ɗan uwansa Binyamin, aka ɗaure. Lokacin da suka yi dakon abincinsu har sun fita bayan gari, sai sojoji suka bi su, suka ce, ya ku fatakan nan, lallai ku ɓarayi ne. Suka ce, a'a, mu ba ma sata, ba mu san sata ba. Sojoji suka ce, a'a, ai ƙwaryan shan ruwan sarki ya ɓata, kuma ɗaya daga cikin kunnan ya sata. Suka ce, to a bincika, a bincika. Gabanin a bincika, sai sojojin suka tambaye su, menene sakamakon wanda aka samu ainihin ƙwaryan shan ruwan sarki a wajensa? Suka ce, to dukkan sakamakon da kuka ga dama ku yi musu, ku yi wa wanda kuka iske ƙwaryan shan ruwan sarki a wajensa. To fabada'a bi aw'iyatihim qabla wi'a'i akhihi, sai aka fara da ainihin jakakkunansu. A bincika na wannan babu, a bincika na wannan babu, a bincika na wannan babu, har aka zo kan jakan Binyamin. Lokacin da aka zazzage ta, sai ga ƙwaryan shan ruwan Annabi Yusuf ya faɗo daga ciki. Suka ce, to ba gashi nan ba, wannan shine wanda ya ɗauki ƙwaryan shan ruwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai suka danƙe shi. To a nan ɗin ma sai suka yi wa shi wannan Binyamin sharri, suka ce, qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu. To wannan ma ba shine ainihin maudu'in mu ba. Abin nufi dai shine Sai suka danƙe shi suka ce, to yanzu tun da ke mun samu ƙwaryan shan ruwan sarki cikin ɗaya daga cikinku, mun kama shi. Irji'u ila abikum faqulu inna ibnaka saraka. Ku je wajen babanku ku ce ɗanka ya yi sata, ya saura an kama shi a ƙasar Masar. Ku je ku faɗa wa babanku haka. Suka yi shawara tsakaninsu suka ce ba yadda za su yi su koma wajen mahaifinsu ba tare da Binyamin ba. Ga abin da ya faru da ɗan uwansa Yusuf, sa'annan kuma ga shi yanzu kuma su koma su ce masa ainihin Binyamin ya yi sata an kama shi, ba za su iya haka ba. Sai suka komo kuma gaban Annabi Yusuf gabaki ɗayansu suka ce, ya ayyuhal aziz, ya kai mai girma mai daraja, inna lahu aban shaykhan kabira. Lallai wannan yaro da kake gani baban shi tsoho ne, ya manyanta, ba zai iya jure kama shi da za ka yi a nan ba, ba zai iya jurewa ba. Fa khudh ahadana makanahu, ka ɗauki ɗayanmu a bigirinsa. Mana a yi canji, ka duba a cikinmu mu goman nan duk wanda kake so ka kama, amma dai ka sake shi wannan kan ya koma ga mahaifinsa. Sai suka ce masa me? Inna naraka minal muhsinin. Lallai muna tsammani, muna kallon ka kai ɗin nan kana daga cikin mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Me za mu ɗauka a nan? Lokacin da yake cikin kurkuku an ce masa kai mutumin kirki ne. Bayan ya samu sarauta, ya samu ɗaukaka, an ba shi shaida da cewa kai mutumin kirki ne. Kenan ya gwada kyawawan halayya, kyawawan ɗabi'u ba sa ainihin canzuwa. Mutum musulmi zai tabbata ne wajen kyautata wa 'yan uwansa. A duk halin da kake ciki ka kyautata wa ɗan uwanka. Mumini yanayi baya canza ainihin mumini. Dukkan yanda ka zam cikin hali na ƙunci ko hali na yalwa, za ka zam mai kyautata wa mutane ne. Masifu da fitintinu ba za su iya girgiza mumini su ainihin canza masa halayyansa ba. Za mu yi koyi da Annabi Yusuf a nan. Ya shiga cikin hali na ƙunci, an ce kai mutumin kirki ne. Ya shiga cikin hali na ainihin yalwa da sarauta, bai canza ba, aka ce masa kai mutumin kirki ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadishin da Imamu Muslim ya fitar cikin sahihin littafinsa, hadishin Suhaib ar-Rumi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mumin, inna amrahu kullahu khair, wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin mamaki ne ga lamarin mumini. Lamarin mumini yana da ban mamaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai lamarin mumini ga baki ɗayansa abin mamaki ne. Babu kuma wanda lamarinsa ga baki ɗaya abin mamaki ne sai mumini. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo sharha, ya ce in asabathu sarra'u shakar. A lokacin da mumini ya wanzu cikin farin ciki, ya samu wata ni'ima, sai ya yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zai ƙudura a cikin zuciyansa akwai wayonsa da dabaransa ba, a'a, sai ya yi godiya ya ce Allah ne ya bani ni'iman da nake ciki, daga wajen Allah ne. Fakana khairan lahu, wannan godiya ɗin sai ya zamanto masa alkhairi. Don me yasa? Domin Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara masa, la in shakartum la azidannakum, in dai kun yi godiya to zan yi muku ƙari. Wa in asabathu darra'u sabar, idan ku ya wanzu cikin masifa, cikin fitina, cikin bala'i, sabara, sai ya yi haƙuri, ba zai damu ba, ya jure, ya tabbatar da cewa daga wajen Allah ne. Wannan haƙuri ɗin sai ya zame masa alkhairi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala zai masa ainihin sakayya. Ashe kenan kada mutum ya kasance halayyansa yana tafiya da yanayinsa, saboda daga cikin mutane za ka iske akwai wanda shi baya kyautatawa sai a lokacin da yake cikin yanayi na jin daɗi. Kai ko masallacin nan ba zai zo da wuri ba sai lokacin da yake cikin yalwa.
In ka gan shi a masallaci a sahun farko, to ka tabbatar yana cikin yalwa. Kar ka kasance haka. Ka kasance a ko da yaushe kana mai siffantuwa da kyawawan ainihin halayya. Kada yanayi ya ainihin juya ka. Za mu ɗauka ne kuma a kisan Annabi Yusuf, lokacin da yake cikin kurkuku aka ce kai mutumin kirki ne. Lokacin da ya samu sarauta aka ce kai mutumin kirki ne, to kai koyi da shi. Saboda daga cikin mutane akwai wanda idan ya samu sai ya canza, ya zama ba shi ba. Wannan baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Samu da rashin samu kada ya canza ka. Rashi da ƙunci kada ya canza ka. Ka tabbata akan kirki da kuma kyautata wa mutane. Allah ya sa mu dace. Mu tuna kuma cewa dukkan wanda ya kyautata, Allah zai kyautata masa. Ba Allah yana cewa, "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika." Allah ya ce ka kyautata wa mutane kamar yadda Allah ya kyautata maka. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Ku kyautata saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Allah ka ba mu iko. Darasi na uku shine at-tajarrudu anil alqab. Mutum ya jefar da ainihin laƙabobi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka matsayi a duniya, kada ka riƙi wannan matsayi a matsayin abin da zai sanya ka girman kai. Saboda matsayi da rashin matsayi duka a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kada ka ruɗu da matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Za mu ɗauka a cikin wannan inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusufu wa hadha akhi." To, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam suka komo suka ce ya kama ɗaya daga cikinsu, amma ya sake Binyamin, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, "Ba zan aikata haka ba, saboda idan na aikata haka, na zam daga cikin azzalumai." To, sai hira ta ainihin nisanta ta tsawaita a tsakaninsu. Sai yake ce musu, "Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun?" Shin kuna sane da abin da kun ka aikata wa Annabi Yusufa da ɗan uwanshi lokacin da kuke cikin rashin sani? Sai suka tsorata, saboda abin da sun ka aikata wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba su faɗa wa kowa ba. A tsakaninsu suka aikata, ba wanda ya sani sai su 10, sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma fatakin da suka sayi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai suka yi mamaki, ta ina ya samu wannan labari? Da yake annabawa ne, nan take sai suka gane. Qalu a innaka la'anta Yusuf? Sai suka ce, "Shin kai ne Yusuf? Saboda in ba kai ne Yusuf ba, ba daman ka gane wannan labari." Qala ana Yusuf, sai ya ce, "E, ni ne Yusufu, wannan kuma ɗan uwana ne." A nan za mu ɗauki ƙasƙantar da kai irin na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya kira sunansa kai tsaye, ya ce, "Ni ne Yusuf, wannan kuma ɗan uwana ne." Bai ce, "Ni ne Yusufu sarkin Masar" ba. Bai danganta ainihin matsayinsa da sunansa ba, sai ya ƙasƙantar da kai ya ce, "Ni ne Yusufu, wannan kuma ɗan uwana ne." Wannan yana karantar da mu cewa mutum mumini yana ɗaukaka ne da ainihin halayyansa ba da matsayinsa ba. Duk yadda ka kai da samun matsayi a duniya, wannan matsayi ba zai ɗaukaka ka a zukatan mutane ba. Abin da zai ɗaukaka ka a zukatan mutane shine kyawawan halayyanka da kuma kyawawan ɗabi'unka. Da wannan kake samun girma, da wannan kake samun ainihin ɗaukaka. Duk yanda ka kai da samun ainihin duk irin laƙabobin da za a kira ka da shi a doron ƙasa, ba zai ɗaukaka ka ba. Menene matsayi na haƙiƙa? Matsayi na haƙiƙa yana ga ma'abota kyawawan halayya. Ku dubi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, yadda a nan ya ƙasƙantar da kansa, bai ɗauki kansa a matsayin komai ba. To dukkan wanda ya ƙanƙantar da kansa, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi.
Hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Dukkan wannan da ya kankan da kai a gaban Allah, ya ji shi ba komai bane, Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka shi. Saboda haka ‘yan uwa, mu zamanto masu ƙanƙan da kai. Girmamawa a zuciya take. Kana iya bayyana wa mutum girmamawa a zahiri, amma a zuciyanka ba wanda ka fi ƙasƙantarwa kaman shi. Abu ne mai faruwa. A zahiri za ka ga an girmama mutum, amma da za ka binciki zukatan wasu daga waɗanda sun ka girmama shi, da shi da kan shi ma ba zai zo wajensu ba, ballantana har su bayyana masa girmamawa. Ashe kenan girmamawa ta hakika tana samuwa ne da kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halayya. To Allah ya samu dace. Dukkan wani matsayin da kake da shi ya ɗan uwana, sawa'un a addini Allah ya baka matsayi ko a duniyance, a kome in Allah subhanahu wata'ala ya baka matsayi, to ba za ka kasance maɗaukaki mutane su so ka su girmama ka cikin zukatansu ba, sai idan halayyanka da ɗabi'unka sun kyautata. To a wannan lokaci za ka samu girma, za ka samu ɗaukaka a wajen mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadishin nan da Abu Dawud ya fitar cikin sunaninsa, hadishin na na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imil qa'im. Lallai mumini mai kyawawan ɗabi'u yana samun ladan mutum mai kwana dare yana nafila, ya wuni kuma yana azumi. Kai ka ci ka sha kai ta bacci, amma ka fi shi lada. Don me yasa? Domin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyamati ahasinukum akhlaqan. Waɗanda suka fi kusa da ni ranar tashin alkiyama a cikin aljanna su ne waɗannan da suka fi kyawawan halayya da kuma kyawawan ɗabi'u. ‘Yan uwa, mu kyautata halayya. Kyawawan ɗabi'u, kyawawan halayya su ne suke ɗaukaka ainihin kowace al'umma tana ɗaukaka ne da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halayya. Kyawawan ɗabi'u ba sai an faɗa ma ba. Kyawawan ɗabi'u kai da kanka ka san abu kazan nan mai kyau ne. Miyagun ɗabi'u ma ba sai an faɗa ma ba. Kai da kanka ka san abu kazan nan mara kyau ne. Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin hankalinka gane haka. To mu yi ƙoƙari ‘yan uwa, mu yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam cikin kyawawan ainihin ɗabi'u da kuma halayya. Allah ya sa mu dace. Darasi na huɗu, at-taraffu'u anil intiqami wat tawbih, rashin ramuko da kuma zargi. Saboda daga cikin mutane zaka ga wani shi duk abin da an kai masa zai ce sai ya rama. Wani har tutiya ma yake yi, sai ka ji ya ce ni ba na barin ta kwana, ai in dai an yi mini to zan rama. Wannan ba ɗabi'a ba ne. Wani kuma za ka ga babu abin da za a yi masa ba tare da ya yi zargi ba. Wannan duka baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukakin sarki yana ba mu labari a nan inda yake cewa qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakhati'in qala la tathriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Lokacin da suka tabbatar da shi ne Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce musu e ni ne Yusuf, wannan kuma ɗan uwana ne da kuka ce ya taɓa yin sata, to ni ɗin ne. Kun ga laifuka biyu suka yi masa. Na farko dai sun sai da shi a matsayin bawa, sa'annan kuma a garinsa, a ƙasansa, a cikin fadansa suka ce ya ma taɓa yin sata. Me ya ce? Suka rantse, ƙalu tallahi, suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, hakika Allah ya fifita ka a kanmu, ka fi mu. Wa in kunna la khati'in, hakika mu kuma mun kasance masu kuskure da gangan.
Kun ga Allah bai ce la mukhti'ina ba, saboda akwai bambanci tsakanin khati'u da kuma mukhti'u a lungar Larabci. Idan aka ce khati'u, mutum ne wanda ya aikata laifi, ya san laifin ne sai ya aikata. Kun ga dukkan abin da suka aikata, annabawa ne, sun san laifi ne, sai suka ce hakika Allah subhanahu wata'ala ya fifita ka a kanmu, hakika mun kasance daga cikin masu ganganci. Bai bar su sun ci gaba da zance ba, sai ya ce la tathriba alaikumul yau, babu zargi a kanku a yau, yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Maluma suka ce ya tadammanu annahu ghafara lahum, saboda shi ya riga ya gafarta musu, sai ya roƙa musu Allah ya ce to Allah kuma ya gafarta muku kan ainihin zunuban da kuka aikata, saboda shi ne ya fi kowa jinƙai. To ku dubi irin laifin da sun kai wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ɗaukan shi suka yi a gaban mahaifinsa, sa'an nan suka jefa shi a cikin tsohuwar rijiya. Da suka jefa shi a cikin tsohuwar rijiya, Allah da hikimansa ya turo wasu fatake suka zo sun ka fidda shi, suka biyo waɗannan fatake suka ce bawanmu ne ya gudu, Abdullana abak, bawanmu ne wannan da ya gudu muna nemansa, saboda haka mun gane shi, in za ku saye shi to mun sai muku da shi. Wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda, suka sai da shi da 'yan sulalla 'yan kaɗan waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Kun ga wannan babban laifi sun kai masa. Sa'an nan kuma suka ce ya taɓa sata, amma duk da haka sai ya ce babu zargi a kanku a yau, na yafe ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muku. To mu saurari abin da Ibnu Kathir yake ce mana a nan lokacin da ya zo fassara wannan aya, ya ce yaquluna mu'tarifina lahu bil fadli wal atharati alaihim fil khalqi wal khuluqi was sa'ati wal mulki wat tasarrufi wan nubuwati, wa aqarru lahu bi annahum asa'u ilayhi wa akhta'u fi haqqihi. Qala la tathriba alaykum al yawm, ay la ta'niba alaykum wa la ataba alaykum al yawm wa la u'idu alaykum dhanbukum fi haqqi ba'da al yawm. Thumma zadahum ad-du'a lahum bil maghfirah. Ibn Kathir ya ce suka ce wa Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam sun tabbatar da cewa ya fi su a kyawun halitta, ya fi su a kyawun hali, ya fi su a yalwa, ya fi su a sarauta, kai ya fi su a annabtaka da kuma tasarrufi. Suka tabbatar masa da haka. Sa'an nan kuma suka gane cewa sun munana masa, sun aikata masa ba daidai ba. Amma me ya ce? Sai ya ce la tathriba alaikumul yau, babu zargi a kanku, ba zan zarge ku ba. Menene ma'anan ba zan zarge ku ba? Ba zan sake tunatar muku da kuskuren da kuka yi mini ba. Ashe kenan yana da kyau mu yi koyi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Idan mutum ya yi maka laifi, ka yafe masa. Bayan ka yafe masa kuma, kada ka zauna kana ainihin maimaitawa. Idan ka aikata haka, ba kai koyi da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba. Bai tsaya a haka ba, sai ya musu addu'a, ya ce Allah ya gafarta muku. Kun ga halayya, babu mai iya siffantuwa da irin waɗannan halayya manya-manya sai mutum wanda yake na mumini. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko. Kun ga dai a nan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da farko dai bai zarge su ba, ya ce dukkan abin da kun ka aikata mini nan ba zan zarge ku a kai ba. Bai rama ba kuma, yana da iko, saboda sojojin ƙasar Masar duka suna ƙarƙashin ikonsa. A wannan lokaci yana da ikon aikata musu dukkan abin da ya ga dama, amma sai ya manta, tare da yana da iko. To haka ake son mumini, ka zamanto mai manta dukkan abin da ya wuce, dukkan abin da ya wuce a jiya to ka manta shi a yau. Haka ake son mumini ya kasance, ka yafe, ka ɗauke kai, ka cire ido. Wannan shine karantarwan Alkur'ani. Idan kana karanta Alkur'ani za ka iske ayoyi da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fasfahi safhal jamil, Allah yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai yafiya, yafiya mai kyau, ka manta ai da ainihin munana maka da mutanenka suka yi, ka manta, kada ka tuna. Kai a wata aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fasfah anhum wa qul salam, ka yafe musu kuma ka ce aminci ya tabbata a kanku. A wata aya Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa fa'fu anhum wasfah, ka yafe musu ka ɗauke kai. A wata aya Allah yana fiskantar da umarni ga halittunsa ga baki ɗaya, yana cewa wal ya'fu wal yasfahu, su yafiya su ɗauki kai. Saboda haka ‘yan uwa, yana daga cikin yafiya shine mu, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da kuma koyi da annabawan Allah, mu zamanto masu yafiya. Idan wani ya yi maka laifi, to ka jure ka yafe. Idan ka yafe, Allah Subhanahu wa ta'ala zai yafe ka kai ma. Domin Allah da ya ce wal ya'fu wal yasfahu, a gaban sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ku yafe, ku manta, ku jure, ku cire ido. Ku ba kwa son Allah ya yafe muku ne? Ku ba kwa son Allah ya gafarta muku ne? Tambaya ne. Mecece amsa? Gabaki ɗayanmu muna son Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Gabaki ɗayanmu muna son Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. To hakan ba zai samu ba sai idan muna yafe wa junayenmu. Allah ka ba mu iko. Ad-darsul khamis, darasi na biyar shine at-tasamuhu. At-tasamuhu shine bayan saɓani ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka, kun yafi juna, to ku komo kuna rayuwa kaman wani abu bai taɓa shiga tsakaninku ba. Shine at-tasamuh. Za mu ɗauka a cikin kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, inda yake cewa a cikin ayan ɗin tana da tsayi, amma zan ɗauko mahallu shahid domin ganin lokaci ya soma ƙurewa. Min ba'di an nazaga shaitanu baini wa baina ikhwati, ya ce bayan shaiɗan ya shiga tsakanina da ‘yan uwana, dukkan abin da suka yi masa nan, amma sai ya kire su da sunan ‘yan uwa. Bai tsaya kan ‘yan uwa ba, sai ya danganta su ga kansa. Ya ce bayan shaitan ya shiga tsakanina da ‘yan uwana. Me za mu ɗauka a nan? Kun ga bai ambaci ainihin abubuwan da suka yi masa ba. Ya ce shaitan ya shiga tsakanina da ‘yan uwana. Bai ce sun sai da ni, sun jefe ni da sata ba, bai ambata ba. Kai bai danganta musu mummunin abu komin ƙanƙantansa ba, sai dai ya ce shaitan ya shiga tsakanina da ‘yan uwana. Haka ake so ka kasance. A lokacin da saɓani ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka, ba abin da zai kankare ɗan uwanka ne. Innamal mu'minuna ikhwatun. Allah ya ce fa aslihu, ku kyautata tsakanin ‘yan uwantakan ku, kyautatawa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce yayi. Muminai ga baki ɗaya ‘yan uwan juna ne. Sai Allah ya ce to ku kyautata tsakanin ‘yan uwantakanku. To ‘yan uwa, mu yi koyi da ainihin attasamu. Mumini zai kasance mai sauƙin hali, mai sauƙin kai, mai yafiya, mai mantuwa. Ba domin komi ba, sai domin rayuwan gabaki ɗayanta gajeriya ce, ba ta da tsayi. Allah Subhanahu wa ta'ala mai ce jin daɗi ne zuwa lokaci kaɗan. To ba za a samu rayuwa mai daɗi ba idan ba a yafe wa juna, ba a manta baya. Allah ya sa mu dace. Darasi na shida na ƙarshe, al'amalu lima ba'dal maut. Aiki domin abin da za ka samu bayan mutuwanka. Mutum mai hankali, dukkan abin da za ka aikata, to ka tuna da mutuwa. Ka sanya mizanin aikinka shine abin da za ka samu bayan ka mutu, shi za ka aikata. Bayan ka mutu, ka tabbatar akwai sakamako, sakamako kuma guda biyu ne. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ranar tashin alkiyama za a kasa mutane kashi biyu ne kawai, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu kashi za su tafi aljanna, Allah ka sanya mu daga cikinsu. Wasu kashi kuma za su tafi wuta, Allah ka kiyashe mu. To Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kissa yana cewa, Rabbi, Annabi Yusuf ke addu'a, Qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ƙarshen addu'an Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yana cewa, ya Ubangiji, haƙiƙa ka bani daga sarauta. Kun ga bai ce ataitanil mulka ba, babu wanda Allah ta'ala ya taɓa ba wa sarauta a sake. Daga sarauta Allah yake ɗauka ya baka. Dukkan wani wanda kuka ga ya sarauta a doron ƙasa, daga sarautan Allah Allah ya ɗauki kaɗan ya bashi. Duk sarautan da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi, ya ce, Ubangiji na, ka bani kaɗan daga mulki, kuma ka sanashe ni fassaran mafarki, kai ne maƙerin samma'ai da kuma ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibinci na duniya da lahira. To mu saurari abin da ya ce. Ya ce, tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina a matsayina na musulmi. Sa'an nan bayan ka ɗauki raina kuma, wa alhiqni bis salihin, ka tashe ni cikin salihai. Ranar tashin alkiyama kenan. Yana da kyau mutum musulmi ya riƙa aiki domin abin da zai samu bayan mutuwansa. Akwai wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai hankali mai wayo shine wannan da ya binciki kansa kuma ya yi aiki domin abin da zai samu bayan mutuwansa. Bayan mutuwa akwai labari, ‘yan uwa, saboda tun daga ranar da an ka tsaga ƙasa an ka sa ka, to kiyamanka ta fara tsayuwa tun daga nan. Dukkan aikin da za ka yi, ka yi aiki domin wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowane mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masa mazauni guda biyu: mazauninsa a wuta idan ya aikata aiki mara kyau, da kuma mazauninsa a aljanna idan ya aikata aiki mai kyau. A lokacin da aka sa mutum a cikin kabarinsa, idan ya gabatar da ayyuka masu kyawu, sai a buɗe masa tagan gidansa a gidan aljanna. Tagan mazauninka a gidan aljanna a cikin kabarinka sai a buɗe maka. Saboda haka tun ranar da aka sa ka cikin kabari kake cikin ni'ima. In kuma ka aikata abu mara kyawu, sai a buɗe maka tagan gidanka a cikin gidan wuta. Tun daga wannan wuni kake cikin azaba har a tashi a kiyama. Bayan an tashi kiyama kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya san yadda zai yi da kai. To ashe kenan bayan mutuwan nan abu ne wanda ya kamata mu tsaya tsayin daka domin aiki abin da za mu samu a kabari. Idan ka gabatar da ayyuka na ƙurai, zaman kabari bai fi kaman sallah raka'a biyu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaman kabari komin daɗe wanda kai a cikin ƙasa kaman sallah raka'a biyu ne. Minti nawa ne? Bai fi minti 5 ba. Domin ni'iman da za a buɗe maka tagan gidanka a cikin gidan aljanna. Za mu ɗauka daga cikin wannan kissa mu yi aiki domin abin da za mu samu bayan mutuwanmu. Kai da kanka ne kuma za ka aikata. To Allah ka ba mu iko. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kun ga dai in dai daraja ne ta faru ta ƙare a kansa. Imamul Bukhari ya fidda hadishin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa gabaki ɗaya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Alkarim ibnul Karim, ma'ana mai girma, Alkarim mai daraja, ibnul Karim ɗan mai daraja, ibnul Karim ɗan mai daraja, ibnul Karim ɗan mai daraja. Sai ya ce Yusuf, ma'ana Yusuf ibnu Yaqub ɗan Yaqub, ibnu Ishaq ɗan Ishaq, ibnu Ibrahim ɗan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun ga waɗannan darajoji ga baki ɗaya Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya tattara. Shi annabi ne kuma manzo, babansa annabi ne manzo, kakansa annabi ne manzo, baban kakansa annabi ne manzo. Kun ga wannan daraja ta faru ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. To amma duk da haka lokacin da ya zo addu'a sai ya tuna bayan mutuwansa kawai.
Bai ainihin ruɗu da darajojin nan gabaki ɗaya da yake da su ba, sai ya roƙi Allah ya ce, tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina a halin musulmi, kuma ka tashe ni cikin salihai. To haka ake son rayuwar mumini a doron ƙasa ya kasance, rayuwanka gabaki ɗaya domin lahira kake yi. Idan kana so ka rabu da duniya lafiya, tun daga yau idan ka fita daga cikin wannan masallaci, ka canza tsarin rayuwanka gabaki ɗaya, ka zamantar da dukkan ayyukanka ka sanya lahira a ciki. Ko kasuwa za ka kai cinikayya, kai saye da sayarwa, ka sanya zani ne domin lahira. Ko bironka za ka domin aiki, ka sanya domin lahiranka za ka yi. Dukkan wani motsinka ka sanya shi ya zamanto domin lahira ne. Ayyukanka gabaki ɗaya ka zamantar da shi domin lahira. A nan ba bambanci tsakanin shugaba, malami, attajiri, talaka, kowa da kowa ya zamantar da rayuwansa domin lahira ne. Saboda me? Saboda duniya kaman bigire ne na shuka. A ina ake girbi? Ranar tashin alkiyama. Tun ranar da ka mutu za ka fara ainihin girban ayyukan da ka aikata. Idan alkhairi ne za ka girbi alkhairi, in kuma sharri ne za ka girbi ainihin sharri. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana wa'azi cikin ayoyi masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana jan kunnuwanmu da mu kula da wannan rayuwa ta duniya, kada ta ruɗe mu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ayyuhan nas, inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah ta'ala yana cewa, ya ku mutane, ku sani fa wa'adin Allah gaskiya ne. Wa'adin da Allah ya ce za ku gamu da ni ɗin nan gaskiya ne, ba za a canza ba. Ko kai wane ne sai ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, babu wanda ba zai gamu da Allah madaukakin sarki ba. Sai Allah ya ce, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Don me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada rayuwar duniya ta ruɗe ku? Saboda rayuwar duniya tana iya hana ka gamuwa da Allah lami lafiya. Rayuwar duniya tana iya hana ka ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinka na musulmi mumini. Sai Allah ya ce, to kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku yadda wani mai ruɗi ya ruɗe ku da Allah, ya ce muku ai Allah ghafurur rahim ne. Allah ya ce kar ku yadda da mai faɗa muku haka, saboda da yawa za ka iske mutum yana aikata kuskure, amma idan an tunatar da shi sai ya ce ai Allah mai yafiya ne, ko ya ce ai aljanna ba a hannunka take ba, wuta ba a hannunka take ba. Wannan duka ruɗi ne daga wajen shaitan. Hakika Allah mai yafiya ne, amma ai shi da kansa yana cewa, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ya kai bil'adan, ya kai mutum, me ya ruɗe ka da Ubangijinka mai karimci har kake saba masa, kake dogaro kan rahamansa, kake dogaro kan tausayinsa, kake dogaro kan yafiyansa. Yana da kyau ‘yan uwa mu sa lura. A wata aya Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah yana cewa, ya ku muminai, kada dukiyoyinku da ainihin ‘ya'yayenku su shugultar da ku gami da barin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wanda dukiyansa da ‘ya'yansa da wasu al'amuransa na duniya suka shugultar da shi gami da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce asararre ne duniya da lahira. To Allah ka samu dace, Allah ka kiyashe mu. Abinda muka faɗi na daidai, Allah ka yi mana sakayya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu ga baki ɗaya. Azuminmu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Ainihin ibadun da muka gabatar cikin wannan wata mai albarka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Kuma muna roƙon Allah ya sake maimaita mana watan azumi sau da yawa, muna raye cikin ƙoshin lafiya, muna cikin musulunci da kuma imani. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Ya gafarta wa ainihin mamatanmu da suka gabata gabaki ɗaya. Ya Allah, ka gafarta musu, ka kankare musu zunubansu gabaki ɗaya. Sa'annan mu kuma da muke raye, muna roƙonka ya Allah, ka rayar da mu akan yardanka, ka sanya mu masu aikata dukkan abin da kake so ka yadda da shi, ka nisantar da mu aikata dukkan abin da baka so. Muna roƙonka da ka nusashe mu hanyar da zai kai mu ga aljannanka, sa'annan ka karkatar da mu kuma gami da barin dukkan wata hanya wacce za ta kai mu ga azabanka. Kamar yadda muke roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya tsakanin zukatanmu, ya sanya mu ‘yan uwa ne masoyan juna, masu taimakon juna, masu tarayya domin taimakawa addininsa. Haka nan muna roƙonka ya Allah, dukkan wasu matsalolin da muke da shi, ya Allah, ka kawar mana da su gabaki ɗaya. Dukkan wasu fitinu da bala'i da abin da rai baya so, ya Allah, muna roƙonka da ka cire mana shi gabaki ɗaya a cikin mu. Ya Allah, muna roƙonka dukkan wani wanda bai da abin yi, ya Allah, ka bashi abin yi. Dukkan wani gwabro, Allah, ka bashi daman ya aure. Dukkan wata mata wacce ba ta da miji, ya Allah, muna roƙonka da ka ba ta miji salihi nagartacce. Ya Allah, muna roƙonka da ka sauƙaƙa mana al'amuranmu gabaki ɗaya. Dukkan abin da mun ka tasanwa, ya Allah, muna so ka sanya mana shi cikin sauƙi, mu yi shi kaman ba mu yi shi ba, ya ƙare ba tare da mun sani ba. Ya Allah, kai ne mai karɓan addu'o'i. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.